Tausayinmu ne, ƙaunanmu ce yake, tausaya mu ne yake, shi yasa ya aiko mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayyan annabawa baki ɗaya, shine wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya hisu bakin halittun da ya halitta gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ban aiko ka ba face sai dan ka zama rahama, ka zama jin kai, ka zama abun koyi a cikin mutanenka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ya zuwa gare mu, tausayi ne ya zuwa gare mu, jin kai ne ya zuwa gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya kwadaici wannan al'umma tashi da rahama, ya kwadaice su da jin kan Allah madaukakin sarki. Shi yasa babu wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tauye a cikin addinin da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko shi da shi. Duk wani abin da zai gudanar da ɗan adam ya kai shi ga gaci, ya kai shi ga alkhairi, babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karantar da wannan al'umma ba. Shi yasa wasu suke shakkan ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba manzon Allah ba ne. Allah yake tabbatar da cewa shi manzon Allah manzon Allah ne. Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوان، سيماهم في وجوههم، سيماهم في وجوههم
من آثار السجود.
سيماهم في وجوههم من أثار السجود.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Sai ce Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad manzan Allah ne. Wannan yana daga cikin wurare da Allah mai girma da ɗaukaka ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyar wanda ya kira shi da sunan Muhammad. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, wa'anda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai, wa'anda suka yi wurwuri, suka yi dako, suka ɗauka, suka ba da guzuri, suka ba da dukiyarsu, suka ba da lokacinsu, suka ɗauko wannan addinin a cikin wahala, suka isa da shi ya zuwa gare mu. Allah mai girma da ɗaukaka ce ruhama bainahum. Sahabban manzon Allah su Allah ya nuna cewa masu jin kai ne, masu tausayi ne ga 'yan uwansu, masu tausaya ma 'yan uwansu ne musulmi, ruhama bainahum. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Siffar su ta gaba Allah yake siffanta mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane ne masu neman yarda Allah, mutane ne masu jin kai, mutane ne wanda wani ba ya kaskantar da wani a cikinsu, mutane ne masu tausaya ma juna, masu darata juna, wa'anda ba su ji da kansu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya tabbatar mamu da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Kuma saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai sa dan adam yayi asara duniya da lahira. Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu yudkhiluhu nara.
ومن يعص الله ورسوله يدخله نارا خالدا فيها.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa duk wanda ya saba ma Allah, wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah, ya nace da saban Allah madaukakin sarki, yudkhiluhu wa rasuluhu, kuma ya bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce yudkhiluhu nara, Allah zai shigar da shi wuta, kuma yana abin kaddara ma dawama a cikin wuta. Dan haka ƴan uwa musulmi, wajibinmu ne mu kaunaci juna, wajibinmu ne mu so juna, Mutunta juna, sa'an nan kuma mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Wannan tilas ne, ba wai an so ba, wannan wajibi ne in dai muna so mu tsira gaban Allah madaukakin sarki, Allah ya sanya mu aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yawma idin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Wannan yake nuna mamu matsayi da kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk mutumin da ya bar manzon Allah, duk mutumin da yake saba ma manzon Allah da gangan, to makoma ce ita ce wuta jahannama. Akwai mutanen da wasu ke ɗauke masa hankali saboda kiman mutuna a wajensu, sai su bar sunnan manzon Allah, sai su zaɓi wannan mutuna. Allah yake nuna mamu cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahid wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka diba ka gani yaya kake kallo a gobe alkiyama idan Allah ya zo ya tara al'ummar duniya ga baki ɗaya, ya zo ma kowace al'umma da mai shaida, Annabi Nuhu alaihi salam, Ibrahim, Musa, annabi ga sunan duka ga baki ɗaya. Allah ya ce min kulle ummatin bi shahid, muka zo ma kowace al'umma da wanda za a yi mata shaida. Waje ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka zama mai shaida ga wannan al'umma. Wanda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuka, ya tada ma manzo Allah hankali. Allah mai girma da ɗaukaka sai ce yawma idin, a wannan ranar, yawadul ladina kafaru wa asawar rasula, mutanen da suka kafurce ma Allah, suka saba ma manzon Allah, za su guri shine yawadul ladina kafaru wa asawar rasula law tusawwa bihim al-ard. Da a ce Allah ya daidaice ƙasa da su, da a ce Allah bai sake busa musu rai ba, da a ce Allah ya nunnige su cikin ƙasa, da shi ne mahi alkhairi gare su. Wala yaktimuna Allah hadisa, ballantana ma su yi magana da Allah su san matsayinsu. Don haka yan uwa musulmi, a taƙaice a wannan takaitaccen lokaci, wajibin mu ne mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sau da kafa, mu mutunta juna, mu daranta juna, mu kaunaci juna, mu kaunaci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kaurace mu masu zagin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masarari Malam Khalilu Abdulkadir da shi da Arama Nu'man Usman. Allah ya saka masu da alheri. Masarari maza da mata, Allah taimake mai ba mu ikon aiki da nasiha da Malam Khalilu Abdulkadir ya mu a wannan ƙofar gida wanda ke mai albarka. Muna da wannan ƙofar gida mai albarka, muna taya dan uwanmu ni'imar karuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi a cikin gidan shi da 'yan tagwaye. A dalilin haka muke tsaye muna karanta Alƙur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin nuna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma muna ƙara addu'a Allah ya sanya mu wannan 'yan tagwaye albarka. Mai karatun mu na gaba shine Imam Ismail Sahaba kenan, da shi da Arama Nu'man Usman za su ci gaba da yin nasiha ta hanyar Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga 'yan uwa musulmi da ke nan haɗe da ma inda sautin lasifika yake kaiwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata. Arama Nu'man Usman, bismillah.